Jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryenmu na BBC ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Mutane 10 sun hallaka, da yawa kuma sun jikata yayin kwashe wasu abubuwa a wasu tashoshin jiragen ƙasa a St. Petersburg a Rasha. Hari ne na ta'addanci, in ji Firaministan ƙasar. Shugaba Trump ya ce Amurka a shirye take ta tunkari Koriya ta Arewa ita kaɗai kan barazanar nukiliya idan har China ta ƙi ɗaukan mataki. Bayan sojojin Iraki sun ƙwace galibin birnin Mosul daga IS, BBC ta ga irin ɓannar da ƙungiyar ta yi a gidan ajiye kayan tarihin garin. To bari mu soma da birnin St. Petersburg na Rasha, inda akalla mutane 10 suka rasa rayukansu, wasu kusan 40 suka jikata yayin fashewa wasu abubuwa a wasu tashoshin jiragen ƙarƙashin ƙasa. Lamarin ya faru bayan hantsi kuma ya shahi wani jirgi da ke tahiya tsakanin tashoshi biyu. Jami'an tsaro sun ce an gano wani abu mai yiwuwar fashewa a tasha ta uku, amma an kwance shi. Ga dai Haruna Shehu Mararrabar Jos da rahoto.
Fasinjoji sun garzaya zuwa ga jirgin da aka samu fashewar abin a jikin shi. Wannan bidiyon wurin ne jin kaɗan bayan afkuwar lamarin. Bidiyon da wasu fasinjoji suka naɗa da wayoyinsu na salula a lokacin ya nuna wasu mutanen kwance a wurin shiga jirgi. Karfe 2:40 na rana ne nan, kuma nan tsakiyar tashar jirgin ƙarƙashin ƙasa ce ta St. Petersburg. Motocin ɗaukar marasa lafiya da na kwana-kwana da jiragen sama na ceto sun isa wurin, yayin da waɗanda suka jikata suka fara fitowa daga tashar ta ƙarƙashin ƙasa. Jami'ai sun ce an yi haƙon mutanen ne da gangan. Bayan wasu 'yan sa'o'i kuma an sake gano wani abin fashewar a wata tashar jiragen ƙasan ta ƙarƙashin ƙasa. Yanzu an dakatar da zirga-zirgar dukkan jiragen na ƙarƙashin ƙasa. Shugaba Vladimir Putin, wanda ya je birnin St. Petersburg ɗin yau domin ganawa da shugaban ƙasar Belarus, ya bayyana lamarin a matsayin abin baƙin ciki. Tambayar yanzu ita ce, wane ne ke da alhakin haka? Shugaba Putin ya ce suna nazarin abubuwa da dama.
Bincike zai nuna abin da ya haddasa wannan lamari, amma muna nazari akan komai da komai da suka hada da ko haɗari ne, ko aikin tsageru ne, ko kuma ta'addanci ne.
Watanni 18 kenan da shugaba Putin ya bayar da umarnin kai farmaki ta sama a Siriya da sunan yaƙi da ta'addanci. Ya ce masu tsatsaurar aƙida daga Rasha da suke taya mayaƙan ƙungiyar IS faɗa ya zama wajibi a hana su komawa Rashan. Bayan wasu makonni kuma sai wannan ya faru. Aka kaɓo jirgin sama ɗauke da 'yan yawon buɗe ido akan hanyar shi ta zuwa birnin na St. Petersburg daga Masar. Rasha ta ɗora laifin akan 'yan ta'adda. Yanzu birnin ya gamu da wani tashin hankalin. An ware kwanaki 3 na zama makoki a ƙasar, yayin da masu bincike suka dukufa sanin waye ke da alhakin wannan lamari.
To za ku iya samun wasu bayanan akan harin na St. Petersburg da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi ya gana da shugaba Donald Trump a Washington a wani yunƙuri na gyara dangantakar da ta yi sanyi a baya-bayan nan tsakanin ƙasashen biyu. Mr. Trump ya ce tun gana wasu ta farko da shugaban Masar ɗin ya ji ya yi masa a rai, yayin da shi kuma Alsisin ya yi matuƙar yabawa Mr. Trump ga abin da kan yadda shi mutum ne na daban, in ji shi. A wani ɓangare kuma, shugaba Trump ya ce Amurka za ta magance barazanar da ake fuskanta daga shirin makaman nukiliyar Koriya ta Arewa ita kaɗai idan China ta ƙi ta tsoma baki. Ya yi kalaman ne kamin ziyarar da shugaban China zai kai Amurka a wannan makon. Ga dai Isa Khalid da ƙarin bayani.
Ta yaya za ka warware wata matsala kamar Koriya ta Arewa da kuma ƙaruwar burinta na soji? Ana ƙara ɗaukar Koriya ta Arewa a ƙarƙashin shugabancin Kim Jong-un a matsayin ƙasar da bata da kimtsi ke kuma yin barazana ga abokan gabarta gami da yin gwaje-gwajen makamai masu linzami da yawan gaske. Bisa tarihi, China ƙawa ce ga shugabanni a Pyongyang, to amma ita kanta ta damu kuma alaƙa na taɓarɓarewa. To amma Donald Trump na son 'yan China su ƙara hoɓɓasa. Mr. Trump ya faɗa wa jaridar Financial Times cewa idan China ba za ta warware matsalar Koriya ta Arewa ba, to mu za mu yi. Da aka tambaye shi cewar ko yana jin zai iya samun nasara shi kaɗai, sai ya amsa da cewar 100% ba shine karon farko ba tun lokacin da aka zaɓe shi da Mr. Trump ya saka batun Koriya ta Arewa a saman ajandar manufofin harkokin wajensa ba tare da yin cikakken bayani ba.
Babu shakka Koriya ta Arewa matsala ce mai girman gaske, kuma za mu tunkare ta da ƙarfin gaske.
Tare da yawan gargaɗi game da ƙarfin makamai masu linzami na Koriya ta Arewa, jami'ai a gwamnatin Trump na magana da zafi.
A wata ziyara kwanan nan zuwa Koriya ta Kudu, sakataren harkokin waje Rex Tillerson ya ce ɗaukar matakin soji abu ne mai yiwuwa, ko da yake an yi imanin cewar ɗaukar matakin na soji akan Koriya ta Arewa zai haddasa mummunar barna ta fuskar soji da kuma fararen hula. Ziyarar Prime Minister Xi zuwa Amurka za ta kasance mafi muhimmanci da kawo yanzu wani shugaban wata ƙasa ya kai a ɗan tsawon lokacin shugabancin Donald Trump, kama daga batun zaman lafiyar yankuna ya zuwa kasuwancin duniya. Shugabannin China da Amurka na da abubuwa da yawa da za su tattauna, tattaunawar da Mr. Trump ya amsa cewa za ta kasance mai wahala.
To bar kuma mu duba wasu labaran duniyar. A Najeriya, ƙungiyar manyan direbobi masu dakon man fetur ta Nupeng ta janye yajin aikin ma'aikatanta da aka fara a yau. In ji ƙungiyar, ta ɗauki matakin ne bayan ta cimma matsaya da gwamnatin ƙasar kan wasu buƙatunta. Ƙungiyar na kokawa ne da albashi mara tsoka da rashin kyan hanyoyi. Hankalin jama'a a Najeriya ya tashi saboda fargaba fuskantar ƙarancin mai. Wasu jakadan Afirka a India sun soki mahukuntan ƙasar kan yadda suka tunkari lamarin harin da aka kai wasu ɗaliban Najeriya huɗu a birnin Delhi. Suka ce hari ne na nuna ƙyamar baƙi da wariyar launin fata. A martanin farko da suka mayar, jakadun sun ce India ba ta yi hoɓɓasa ba wajen hana kaiwa 'yan Afirka hare-hare a watan jiya. Yawancin kantuna da ofisoshi sun kasance a rihe a Kinshasa, babban birnin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, sakamakon yajin aikin gama garin da 'yan adawa suka kira, saboda shugaba Joseph Kabila ya ƙi ya aiwatar da yarjejeniyar raba iko. Ofishin shugaban ya ce zai tattauna da ƙungiyoyin siyasa daban-daban don warware ƙiƙiƙaƙan. Shekaru 2.5 kenan da ƙungiyar IS ta karɓa iko da Mosul, birni na biyu a girma a Iraki, inda ta lalata kayan tarihi masu tamanin gaske. To a yanzu da dakarun gwamnatin Iraƙin suka ƙwace unguwanni da dama a Mosul ɗin, BBC ta je gidan ajiye kayan tarihi na birnin domin ganin irin aika-aikar da 'yan IS ɗin suka yi. Ga rahoton Ibrahim Mijinyawa.
Mutum-mutumai ne nan na abubuwan bauta. Sun haɗa da gumakan dabbobi masu fuka-fukai da ƙumba, da masu fuskokin mutane da rubuce-rubucen tarihi da suka taimaka wajen kawo wayewa. A shekarar 2014 ne ƙungiyar IS ta karɓe iko da birnin Mosul. Mayakan masu da'awar jihadi sun naɗi bidiyon kansu suna lalata mutum-mutuman da wasu muhimman ababe a gidan adana kayan tarihi na Mosul. Mayakan sun ce ana bautawa mutum-mutuman ne. Yanzu gidan ya koma a ƙarƙashin ikon jami'an tsaron Iraki. Sai dai an sace da dama daga cikin kayan tarihin da ke ciki tare da lalata wasu. A cikin gidan akwai ɗakunan da a baya suka zama manyan wuraren baje kolin kayan tarihi. A cikin kangon ginin akwai fasassun tukwane da tulunan ƙasa da aka haɗa kimanin shekaru 5,000 da suka wuce. Ɓarnar da ƙungiyar IS ta yi a nan bai tsaya ga lalata kayan al'adu ba. Wani yunƙuri ne kuma na lalata abubuwan da suka taimaka wajen mayar da wannan yanki na duniya wuri na musamman.
Ta fagen wasanni kuma, hukumar wasannin motsa jiki ta duniya IAAF ta yi amanna cewa an shiga shahinta na intanet ta bayan fage. A hakikance cewa wata ƙungiya ta Rasha mai suna Fancy Bears mai sata shiga shafukan intanet na jama'a ita ce ta yi kutsen. Ba a san ko ta samu bayanan sirri na wasu 'yan wasa ba. Roger Federer ya lashe gasar tennis ɗin Miami Open a karo na uku bayan ya lallasa da ɗaɗɗan abokin gogayyarsa Rafael Nadal. Federer, wanda bai yi wasa ba a watanni 6 na ƙarshen shekarar da ta wuce saboda ciwo a gwiwa, ya ce zai ɗauki hutu don ya shirya wa gasar French Open wadda za a fara a ranar 28 ga watan Mayu, wato watan gobe kenan. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.